Koma to fa sai na yi shawara.
A wani shawara kuma? Ni ne fa abokin shawarar nan taki. Ni kuma in dai ni zaki shawarta, ai kawai tashi zaki mu tafi yanzu cikin gidan ma ba sai kin shiga.
To da gaske?
Allah kuwa.
Za a gyara komai da komai.
Amma gyara kawai, kwantar da hankalinki.
To shi kenan dai, duk da hakan dai sai na yi shawara.
Ni yanzu inda Halima tashi zaki mu gudu ba sai mun ga wasu amma ba.
A'a, ka san fa yanzu idan na ce zan tafi ban gaya su Umma ba, gaskiya ba za su ji daɗi ba.
Nawal, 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 guda ɗaya ce mai farar aniya.
Sannu Kabiru, ka kyauta da abin da kai. Wato yanzu matan nan da ta tafi sai da ka dawo da ita. Kuma da ka tashi dawo da ita ni baka sanar da ni ba. Dan ban isa ka sanar da ni cewa zaka dawo da matarka gidan nan ba ko?
Baba, ba haka bane. Abin nan dan yi haƙuri. Wato
In ba haka ba ne to yaya ne?
Kai dalla ina magana ka daina samun baki. Da kai nake yi ko da baba nake magana?
Ai ba shi zaka yi wa ba, ni zaka yi wa. Ni ce ni ne magana. Ni zaka yi wa magana ba shi ba.
Ki haƙuri. Kin gane baba, wato ko da na je wurin yarinyar nan ba ta tambayi lafiya ta ba, taki ta fara tambaya. Kin ga ko ai
Kirsa ce irin ta mata.
Alƙur'an
In bata tambaye ni ba za ka ce kana son ta.
Alƙur'anin Allah, alƙur'anin Allah baba, alƙur'anin Allah ƙarya yake.
Ƙarya ne.
Matan nan munafuka ce.
A'a.
Alƙur'anin Allah ta tambaye ki, tambaye ki ta munafurci ce, ƙarya yake wai ne yana take sai wallahi ba ta sai.
Wai ni nake yin ƙaryan ko kowa?
Ni dai kawai cewa ne ƙarya ake.
To.
Munafurci ne.
Ba haka bane.
To.
Baba, kin ga yarinyar nan ma fa ita ce ta bada shawaran in ɗauko ku in kawo ku gidan nan. Kin ga idan akwai wani abu a zuciyarta ba za haka ba za ta kasance.
Ayo, da ta sa mu dawo nan ɗin ba ta sa mu mu dawo bane don mu ga irin wulakancin da juya kan da take kamar masa take jujjuya ka, take jujjuya ka, ta nuna mana cewa tana wulaƙanta ka yadda take so. Ko?
Baba.
Na'am.
Kin ga rayuwar nan dan lallaba a bita a hankali. Eh, ai haƙuri. Ai haƙuri.
Ni da san wannan.
Kaga ni barka da in gaya ma gaskiya. Allah in dai da matan za mu ci gaba da gidan nan ko ni ya ɗauki matata wala mu koma ƙauye, ai ƙauye ma fi nan daɗi.
Kai kaɗai zaka tafi Ashiru? Ai tare za mu tafi, me zai zauna da ni?
A'a.
Ai ba zan zauna ba.
A'a, tsaya ki ji baba. Ai ba a canza uwa. Wannan wani irin shi idan yi magana kar ki biye mishi, ya kamata abin a dinga ɗaura shi a mizani ne baba, ba kar a yi yanke hukunci haka, ki haƙuri.
Tafiya kafa ta kafarka.
Wallahi kuma koma za mu.
Duk ku yi haƙuri.
Ba ka san ƴan uwanka.
Ku yi haƙuri. Gyara dai zai zo, za a yi gyara mai kyau insha Allah.
To Allah ya tabbatar da alheri. Allah ya sa a yi gyaran magani.
Yawwa shine.
Muna nan.
Umma, na ce ya dan samu 500 ko 1000 ka ne.
Za ka samu ba matsala.
Ai matsala ta da kawai lokaci.
Ai yanzu duk abin da kace zai baka.
Raina ne ya ɓace.
A'a, ba wai haka bane, dama na ne ma nawa da su 5,000 zan.
To ba dan goro gaba ne?
A gamma a bar mu sai ta Allah ta yi. Mun zama ciwon ido sai dai a ganmu.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. A'a.
Ku ce kuna zaune.
Wallahi kin gani nan ina ɗan kallo ne ma. Kuma sai wayata ɗin nan aka ɗan turo min da abu na tsaya duddubawa.
To, Wallahi lafiya Alhamdulillah.
Ya kike? Kwana biyu. Wallahi kuwa Fauzi mai kayan turare.
Wallahi. Na zo kwanaki ba kenan.
Eh wallahi na je gida ne.
To, lafiya dai?
Ina ruwanki da tambaya ta?
Ba ruwana, ruwana yana cikin jaka na turare.
To, yau dai na ga baki zo da abin da nake buƙata ba, don haka Allah ba da sa'a.
To, kuma shi ne kike korata?
A'a.
To, ai shi gidan ba sai ma kin kore ni ma zan tafi gida.
A'a wallahi ba haka bane ba.
Sai kin kore mu bar na tashi ma in tafi.
A'a a'a dai wallahi.
Sai an jima.
To sai an jima.
Ina ta miki inkiya tun ɗazu baki kula ba.
Ina ganin ki na rabu da ke, yaushe munafukan nan ta da gidan nan?
Ina na sanin mata. Ni ma kawai gani ne mijinta ya dawo da ita.
Kawai gani kika an shigo da ita cikin gida? To To kin gani ko abin da nake faɗa miki kin ƙi ki yadda da shi. Wannan abin da na baki na ce ki aiki da shi kace ke ba za ki aiki da shi ba. To wallahi wallahi za a baki a baro. Kina ji kina gani.
To yanzu ba ni shawara, me ya kamata na yi?
Shawarar da zan baki kawai, maganin da zan kawo miki ki zuba mata abinci kawai a kawatar da ita. Kawai ta bar duniyar ma baki.
Me kike nufi? Kina nufin ne kisa kenan?
Eh, to ta mutu. Me?
A'a, gaskiya.
Ko ba za ki iya ba? To shikenan, za a kai ki a baro ki. Kina nan za ki zama ƴan kallo idan biki amfani da abin da na baki ba. Wallahi sai ta kai ki ta baro ki. Ko kallon ki ma ba za a yi a cikin gidan ba.
Gaskiyar magana fa kin ɗibi kyau. Ai ko baki make up ba kina da kyau.
Mun yi makeup ɗin ma yaya? Ballantana ba a yi ba. Kana zaune ka ji ana buɗa.
To ni dai da sauƙi tunda ko budurwa ba ni da ita.
Ka ji da shi dai.
Ai gaskiya ne.
Kana ji? Ina so in ga baba ta fahimce ni. Amma ta kasa fahimta ta. Ya zan yi in fahimtar da ita?
Wannan abu mai sauƙi ne.
Abu mai sauƙi? Ai ba abu ne mai sauƙi ba. Kana gani fa kullum ita laifina take gani a cikin gidan nan. Kuma yarinyar nan Nawal ita ce take haddasa komai.
Haka ne. Ai na san yadda za a magance matsalar.
To idan kai ka san yadda za ka magance matsalar, ni na sani ne?
Kin ga duk abin da aka yi wa baba, idan dai kika murza mata kuskus ɗin nan ya ji kifi, to duk damuwarta ina ganin ya ƙare.
Allah? To a in dai haka ne, kana nufin kenan nema kuskus ɗin zan je in dafa mata sai in samu kanta kenan.
Ina miki zance kina wani.
Me wannan aka kama? Me wannan? Ban ce kake ƙara dafa min abinci ba? Ko ban ce ba zan ƙara cin abincin ki ba? Dan me zaki ɗauko abinci ki kawo min? In abinci ne wannan mata isa ta dafa min abinci. Dan menene?
Baba, da kin daure kin ɗan ci abincin nan. Kin ga yarinyar nan ta yi ne don ta faranta miki rai.
Kai, ka rufe min baki. Kana bin bayan matarka, ai na gaya maka, na ce maka na fita daga sabgar wannan yarinya ga baki ɗaya. Ba ruwana da sha'aninta.
Ta banni in yi harkoki na yadda nake so. Allah ya sa ina da wacce za ta girka min kai, ko wannan ba za ta girka min ba, ina da ƙarfin da zan ci in dafa abin da nake so in ci. Ba sai ta yi girki ta bani ba. Haba.
Baba, ai abincin da kike so kuskus ta dafa ne. Eh, kuskus.
A'a, haba.
Allah kuwa.
Kuskus dai. Wato kai ka gaya mata cewa ina son kuskus ne don ta samu shiri ko? A'a, to aya za a ci ai inda kuskus ne kan.
Gashi kuma an sa kifi a ciki.
A haɗa kifi?
Ƙwarai kuwa.
Kai. Aha. To shike na ɗauki ki kai min can ɗakin, kin ji?
A'a, Umma, ki bar in girka miki wani.
Ai wannan ma kuskus aka ce an dafa. Ai albozaranci?
Don Allah ki bar in miki wani sabon kuskus ɗin.
A'a. Ai ba a yi haka ba. Yan nan. Ki bari kawai in je in ci wannan ɗin. Shi kenan, in aka so in za ki sake dafa min wani kuma ina so sai ki sake dafa min, amma dai wannan ɗin da ki bari a dafa tun da an yi. Ko?
Yanzu zan tashi fa in je in girka miki wani kuskus.
Ki da Allah ki mutane shi. Ya an dafa abu kina cewa wani dan Allah ba. Baba, tashi ki je ki ci abinci. Ɗauka ki kai mata ciki.
Zan je in ci abinci kuwa. Ke. Ko cewa kika ke bana ma san dahuwar taki, wancan ɗin zan ci.
Ɗauka kai mata ɗaki, ɗauka kai mata ɗaki.
Yau na ji. Ɗauki ki kai min ɗaki, kin ji? Allah miki albarka. A kusko ai kai ma ka sani ai.
Ai kawai ki tashi.
Eh, irin ba na kwali kwalin na kake siyo min ba kake aika min da shi A haba.
a ciki.
Nawal, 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 guda ɗaya ce mai farar aniya, mai kyau na hali ake wa yabo, da ita ake san tarayya. Soyayya ce mai sakawa a susuce, ita halitta ce mai shiga ta hukunce, in ta lalace ta kai mutum ya kwarkwance, in ka yoda ce cikin ta baka kokawa. Nawal, Nawal, Nawal.